Ba wannan ba, kama ka ba iyayenta wani abu, wannan abu a ɓoye, wayannan kuma ba san ana bayarwa.
A abin da nake faɗa shine, in dai za ka rinka ba iyayen wancan nawa wani abu, in dai a cikin tsarin me sadakinta ne haka, kyautatawa ne kana yi a ɓoye, gaskiya sai ka sauran. Sai dai Allahumma idan bayarwar na buƙata ce. Misali, mahaifanta suna cikin asibiti, suna kuma buƙatar wannan kuɗin don su samu mai rayuwa. To ita kuma adalci ya ce ka me ka taimaka don waɗance su samu rayuwa, ba dole ba ne ita ma wannan sai an yi rashin abin nan. Sai dai in za ta shaƙe mahaifinta, shi ma ya fara rashin lafiya, to kaga wannan an shiga haramu. An gane, ta ce a bayar. Ka san mace mallar shekartakan nasu na da yawa wasu. Sai an yi da gaske, eh.
Kuma ƙarfi.
Eh.
Kila mahaifan wannan suna da yalwar arziki.
Babu ruwan mace da wannan ƙarfin. Gaskiya haka ne mana? Ba ruwanta da wannan ƙarfin. Idan mahaifinta shi ya fi kowa mai kuɗi, kana ba wancan 200,000, ita ma fa sai an bawa ubanta domin a zauna mai lafiya. Ku gane zama da mace, Allah cewa ashiru hunna mai a batta iyana.
Kana cewa zama lafiya, ai sai wani ɗauka saboda maslaha ne, ba wai saboda adalci ba.
Me ake kira adalci? Adalci ai ba raba daidai ba ne adalci. Adalci shine kowa a bashi abin da ya dace nashi. Shi ake kira adalci. Mu lokacin mun ɗauki wai komai sai an raba mai. Ba haka ba ne. Ba shine adalci ba.
Ana dungu ne a magana yadda magana take, kawai dungu ake yi. Magana take, wata ce aka auro, ita kuma wata kala ce daban. Sai ta ce sai an ba iyayenta kaza duk wata. Sai kuma wasu suka ce gaskiya yin haka ba daidai ba, in dai waɗannan ba za a ba su ba.
A'a. In a cikin tsarin me
Ba magana su ba.
To gaskiya malam zai iya haka, amma su ma ya musu.
In bai ba.
Eh? Dole ma yayi. Ai gidan ba zai zaunu ba ne. Eh? To shi kenan, tun da ban sani ba shi kenan ci gaba da yi. Eh? A to me kake so yayi? Ku gane, ina faɗa muku wa ashiruhunna me? Wato shi fa bari ga muku mazance malam. Kun ga aure? Duk yanda za a yi a ga an zauna, an mutu ana tare a yi.
Amma an buɗe ƙofa kenan tunda ita ba iyayenta.
Me yasa kai da wannan kashe ka'idar? Me yasa mutum ya da ka'idar? Kyau ta yi. Ya kalli matar ya ga gaskiya fa ba zai bari ba. Yana so ne ai. Ya kuma shiga.
Wancan ba a ba iyayensu.
Sai su yi reviewing. Duk ran da suka gane sai su yi review.
To shi ya tsira bai da zunubi.
Wani zunubi ya yi? Aure fa ya je nema fa. Ku ce ai zunubi, mutum ya tafi neman mai aure ya kuma gama can da shi ma san da ƙire samo ta a kafa masa me? A malikiya ba yi mun yi magana kafa'a ba, aka ce hatta abinci yanzu in ka auro baturiya ka auro kuma yar lausu gabas, abincin iri ɗaya ne. Za ka zo ka auro baturiya ka zo ka ce a mata tuwon da da miyar kuka, kai ma za ka fara wannan magana? Ai ba abincinta ba ne. An gane me nake nufi? Dole kai ma ka zo ka cika mata tebur, ta ɗan taɓa can, ta ɗan taɓa can, ta ɗan ci abin da aka ci, ta aje sauran gobe kuma ka sai ka maimaita. Kuma fatar ta yana buƙatar man shafa, in ka ƙi kuma ya baƙi. Ka san kenan akwai aiki na musamman da za ka yi a gurin. Kuma ba ana nufin ita kuma wannan baƙar tamu irin mu, ba ana nufin ita kuma tana sai ka mata abin da za ka yi a baturiyar ba, saboda ba rayuwarta ba ce. Shi sa muka ce adalci shine a yi wa kowa abin da ya dace da shi. Tsakaninku da Allah malam, wanda zai auro balarabiya baki, ai ka san malam zai wahala ba shi ka'ida bai ba. Balarabiya ba ka ce da kai ba. Dangin kai yaran manzo ba. Wannan kuma a haba malam, ai ba ɗaya suke ba. Amma dai za a yi adalci. Shine balarabiya dole a mata abin da balarabe zai iya rayuwa da shi. Hatta gidaje inda muke kwana ba haka za ta iya kwana a gidajen su sauran ya cije su mutuwa suke.
Kaga kenan dole ka sanya ta inda babu wannan me sauran. Ita kuma wannan in sauro bai cije ta ba kwana 2 an samu matsala. To abin da nake so dai a dunkule bari faɗa muku, akwai abubuwa na shari'a na zamantakewar mace da me da namiji gaskiya. Wasu abubuwan ku bar su kawai, yanayi na urfin mutane zai yi shi. Amma dai mujiradin adalci shine kowace mace a ba ta abin da ya dace ne da ita. Domin kora ba daidai ka zo kai, yanzu muna ba mutane misali. Wannan macen ka aure ta gari guda ne, tana da girma. Wannan kuma yar firit. Sai ka zo ka ce a dole a yi adalci, a yi a naka tunanin. Shine wannan a bata yadi 6, wannan ita ma a bata yadi mai 6. Wala Allah wannan yadi 6 ma ba zai mata kaya ba. Wannan kuma yadi 6 sai ta guda 3. Ban san ko an gane me nake nufi ba. Bi ma'ana dole sai a duba ke za a miki naki, za a ɗinka miki ka, ke ma a ɗinka miki naki. Domin a zauna ne lafiya. Idan ka ɗauko balarabiya ba maki irin kayan mu ba shi za ta sa ba. Tana da irin kayan ta za ta sa. Kuma kai ma ka sani. Da kuma turaren da take amfani da shi, da abubuwan da take amfani da shi a gida da sauransu. Mu namu ba ruwansu da wannan. Miyar ta ba ka sa daddawa ba, ba ta cin daddawa, ba ta san shi ba. Mu kuma namu sai da daddawan. Kowanne sai a yi masa abin da ya dace. Kuma wannan an yi adalci. Domin daga lokacin da ka zo ka ce yanzu ita wancan sai an mata abincin balarabiya, za ta iya ci ta fara amai. Ta yi ta amai shi kenan. A je asibiti daga nan kuma sai ga abin ya zo. To da haka sai a bata nata, tuwo take ci da miyar kuka. Da kuma ɗan nama haka. Da daddawa. Ita kuma wannan ɗan motsa-motsa ne irin nasa, ka bata. Kuma shi da zai auro aka ce 200,000 duk shekara, duk wata. Ka amma auren ya yi tsada. Haka ne. Haka ne ta bayarwa. Malamai a yi haƙuri, ina san an fahimci wanda ke son faɗa. Babu laifi. In yana cikin sadaki, in kuma kyautatawa ne, su ma sauran ya kyautata musu. An bar ansa? In yana cikin me? Sadaki ba laifi, amma in kyautatawa ne, su ma sauran me? A kyautata musu.
Kyautatawa ne kawai wannan.
Yawwa, to a kyautata musu.
Ba cikin sadaki.
Eh, a kyautata musu.
Ɗayan ce ma dama ba su baki ba, an riga an wuce wannan.
Okay, an wuce wannan ciye-ciye.
Ya an wuce wannan magana. Amma dai kyautatawan da ya ba wancan kuma ya kamata wannan.
Eh, to ba su ma a ba su. Eh. Amma akwai wani baban ba an ka tura masa kuɗi ma sai ya ma wani. Kun sa akwai ronan ko? In sirikin ya turo masa kuɗi sai yawa sirikin me zai ga maka shi ɗan iska ne? Aka riƙa tura masa kuɗi, me kake ni? Who are you? To kaga sai ka ce to babanki baya so. Shi a bawa.